وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يومنا ranar Litinin daren Talata, watan Ramadan yana da kwana 24, daren 25, 1446 hijiriya, kuma yau muna 24 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Wannan shine zamanmu na bakwai kenan a cikin suratu Ar-Ra'd, kuma insha Allah shine zama na ƙarshe a cikin wannan sura mai albarka, kuma shine cikon zamanmu na 24 a tafsirin dare da muke gabatarwa a wannan farfajiya ta unguwar Rogo da ke cikin birnin Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya. Jiya mun tsaya a aya ta 39 a cikin wannan sura, wa indahu ummul kitab. To yau insha Allah za mu tashi aya ta 40 daidai. Wa imma nuriyannaka.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب.
Aw hasbu. To Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa imma nuriyannaka ba'd alladhina iduhum, idan mun so za mu nuna maka wani ɓangare na abin da muke musu alkawari na azaba. Wannan idan mun so yin hakan zami. Sai zanto Allah yana ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama labari ne domin ya ƙara kwantar masa da hankali da tabbatar masa da cewa dukkan abin da yake faɗa da abin da ake gaya masa to gaskiya ne. In Allah ya so zai iya tsawaita rayuwarsa, duk da an ce likulli ajalin kitab, duk wani abu da ka gani Allah subhanahu wata'ala ya kaddara zai faru, to akwai kaddara da Allah subhanahu wata'ala ya dabaibaye ta da wannan abun kafin faruwarsa. To in Allah ya so zai sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya gani da idansa lokacin da za a halakar da waɗannan mushrikan. Sai ya zanto in ma nuriyannaka, wannan ma ɗin za'ida ce da ta'kidil ma'ana, in ɗin kuma shartiyya ce, amma aka ƙara mata ma domin a ƙara ƙarfafa maganar. Sai ya zama taƙadirin zancen idan mun tashi nuna maka wani ɓangare na abin da za mu muka alƙawarta cewa za mu yi musu, za mu iya nuna maka. Auna tabaffayan naka, ko kuma ma mu ƙaddara rayuwarka ta ƙare ka rasu. Wannan duka tsarinmu ne. In mun maka wancan ɗin, in mun so mai maka za mu iya, in kuma muka so ma za ka yi ta gaya musu cewa abu kaza zai faru da su, tunda an ce auta hullu qariban min darihim wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'atun aw tahullu qariban min darihim hatta ya'tiya wa'dullah. To wa'annan abubuwan da muke musu alƙawari, in mun so za mu nuna maka ka gani tun da rayuwarka, in mun yi hakan daidai ne. Aw na tawaffayannaka, ko kuma mu ɗauki rayuwarka ka mutu.
Kar ka damu da cewa sai ka gani da idanka. Fa inna ma alaikal bala, kai dai kawai abin da muka ɗora maka nauyinsa shine ka isar da saƙo zuwa gare su, wa alaina hisab, mu kuma sakamako namu. Kaga a nan ana tarbiyantar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da dukkan wani mai da'awa wanda zai zo yayi da'awa bayan Annabi sallallahu alaihi sallama akan cewa a aikin da aka ɗora maka kawai shi zaka tasa a gaba ka yi, tare da kyakkyawan fata a wajen Allah na samun kyakkyawan sakamako. Amma ba a ɗora maka dole sai ka ƙirga mutum nawa ne suka bi ka ba. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Ghashiya ya ce fa zakkir innama anta mudhakkir.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
Allah ya ce fa zakkir, kai dai kai wa'azi. Innama anta muzakkir, dama kai mai wa'azi ne. A lokacin da ka zauna ko ka zauna ka taka matakin wa'azi, ka zauna a matsayin wa'azi, to duk wata sifa da kake da ita ka cire ta daga jikinka ka tsaya a matsayin mai wa'azi. In kai ɗan jarida ne a wajen wa'azi, to lokacin da ka shiga wa'azi to ka tabbatar da cewa sunanka mai wa'azi. Ko jaridanci za ka yi sai dai ka yi irin na wa'azi. Idan kai likita ne, in har ka hau kan mimbarin wa'azi, to wajibi ne ka saka rigar wa'azi, ko da likitancin zai fito ya fito da tsari na wa'azi. Idan kai cikakken ɗan siyasa ne gogagge, idan ka shiga yanayi na wa'azi, to ko za ka yi siyasa sai dai ta fito a surar siyasar mai wa'azi. Haka zalika idan kai masanin fasaha ne ko kimiyya ko kuma kai masanin harshe ne, to dai launinka sunanka mai wa'azi. Innama anta muzakkir. Shi yasa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake akwai Allah a ciki, kuma duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi yake akwai da'awa a ciki. Saboda wannan sifar da Allah ya gaya musu cewa innama anta muzakkir. A wato shi yasa zaka ga ai malamai suna wallafa littattafai na musamman akan wasu ɗabi'u na malamai, wanda a ciki zaka ga hatta yanayin rubutu sai da aka koya malamai ga yadda ya kamata su yi rubutu, hatta yanayin yadda za su amsa fatawa, da yadda za su yi mu'amala da mutane, da yadda za su yi mu'amala da sarakuna, da yadda za su yi mu'amala da iyali, da yadda za su yi mu'amala da gama garin mutane. Saboda kai idza kunta muzakkiran, idan ka zama kai mai wa'azi ne, malami ne, to ya zama wajibi a duk wani abu da za ka yi zama kana yin sa da sunan malinta. Fadhakkir innama anta muzakkir. Shi yasa idan aka jarrabu malami da siyasa, to ya zama wajibi ya yi taka tsantsan, siyasarsa ba za ta soke masa aikinsa na malinta ba, amma kuma ba zai taɓa halatta gare shi ya yi amfani da malintarsa ya ciyar da siyasarsa gaba ba. Idan ya haka kuma ya ha'inci malinta kuma ya ci amanar waɗanda yake koyarwa. Amma kuma babu wani dalili da zai hana malami ya yi siyasarsa tasa ta ƙashin kansa bisa raɗin kansa, tunda siyasa sana'a ce. Saboda haka wanda ya ga zai iya jure mata da irin khasa'is ɗinta, a musamman a irin wannan zamanin na yanzu, in ya shige ta ba dalilin da zai sa ka zage shi. An taɓa tambayar wani daga cikin manyan malamai na duniya a yanzu, aka tambaye shi, aka ce ana hira da shi a Jazira, na saurari hirar, aka ce masa to algata malam, ya batun siyasa fa kana? Ya ce ƙwarai ina yi. Aka ce to amma siyasar duniya ko kuma siyasar ƙasar ku Mauritania? Ya ce duka biyu, ina yin siyasar duniya kuma ina yin ta ƙasar mu Mauritania. A ce Allah ya taimake ka ba a Najeriya kake, da ka sha zagi. A ce malami amma yake siyasa.
Aka ce, to a Murtaniya da wace jam'iyya kake? Kana tare da jam'iyya mai ci ne ko jam'iyyar adawa? Ce a'a, ai ita siyasa maslaha ce, ya danganta da yanayi. Akwai lokacin da manufofin jam'iyya mai mulki suke dacewa da muka ga muna tare da su, akwai kuma lokacin da yanayi zai sa ka gan mu a jam'iyyar adawa. Ma'ana da gaske siyasa suke, a rufe ƙofa da su, a tattauna da su akan matsalolin na siyasa, amma idan matsala ta tashi ta addini da al'amuran da suka shafi al'umma, to suna tsayawa tsayin daka su yi wa al'umma aikin Allah. To mu kuma jarabawa da muka tsinci kanmu shine, da farko da malamai sun ja baya, ba ruwansu da siyasa. To sai 'yan sharholiya da 'yan raƙashewa da 'yan duniya suka yi yawa a cikin siyasa. To da aka irin wahalar da masu addini suka sha a jamhuriya ta ɗaya da jamhuriya ta biyu har da jamhuriya ta uku ma a hannun 'yan gurguzu da kuma yawanci 'yan gurguzu sun yi adawa a wancan lokacin, da kuma cikakkun 'yan boko inda su kuma suka haɗa kai da sarakuna, talakawa suka sha azaba irin ta wancan lokacin, wanda a yanzu muke kukan dama ita ce za ta dawo yanzu. Lokacin da aka dawo siyasa a jamhuriya ta huɗu, musamman lokacin da aka zo batun ƙaddamar da shari'ar musulunci, to da yawa an samu wasu jihohi na arewacin Najeriya da malamai suka shiga aka dama da su. Wannan ya sa da yawa daga cikin malamai na jihohin da ba a tallata ƙaddamar da shari'ar musulunci ba suka tayar da ƙayar baya, suka matsa wa gwamnatocinsu lamba akan lallai sai sun ƙaddamar da shari'ar musulunci. Wasu gwamnonin suka sha kayi sakamakon bijirewa wannan muradin na al'umma, wanda kowa ya tabbatar da guguwar ta taso malamai ne suka shiga gaba. Ya sa waɗansu suka shigo cikin malamai wanda su 'yan siyasa ne, aka dafa musu kuma suka ɗare madafan iko. Wasu daga ciki suka yi halacci, suka ebi wasu ɓangarori na malaman suka sa su a gwamnati. To an samu kusakurai da yawa, wasu da suka shiga sai suka narke, sai zanto irin alkhitabud da'awi, irin maganganun da ake yi na da'awa a da, irin na masu wa'azi da malamai, sai suka canja ga baki ɗaya. Sai zanto da za a yi adalci, to irin abin da suke gaya gwamnatocin baya su ma za a iya gaya musu. Duk da cewa wataƙila ba za a rasa ɗaya, biyu, uku ba 'yan tsirari da suka tsira, wasu suka yi tasiri, wasu kuma ƙimarsu ma ta zube tun daga wannan lokacin. To daga nan kuma waɗanda su kuma a can gefe guda suka ga ba a dama da su, wasu ma suka tada ƙayar baya suka matsa lamba. To sai 'yan siyasa suka gane cewa malamai ba suna da tasiri, ya zama wajibi ka kwashi waɗanda za ka kwasa ku tafi tare da su. In ba haka ba za ka sha kayi kamar yadda wane da wane da wane suka sha kayi. To daga nan sai aka shiga zabari da farautar malamai. Da malami yana cikin zaurensa, yana masallacinsa, za a zo a ƙwanƙwasa masa ƙofa a tambaye shi me al'umma da ke ƙarƙashinsa suke buƙata, a kuma nemi sanya albarkarsa, kuma ba za a dabaibaye shi da waɗansu sharaɗai ba. A hankali a hankali an fara lasar roman demokuraɗiyya. Yanzu har an kai jallar da su malaman ne wasu da yawa suke fita suna neman da wa za mu haɗa kai, tsakanin wanda tsakanin da Allah maslaha suke nema wa mutanensu da kuma wanda kansu suke nema wa maslaha. Wani kuma ana nan sai siyasar ta zo ta same shi ba yadda ya iya. Kana malami, kana tare da wani mutum masoyin Allah, masoyin addini, sama da shekara 10, 20 tare kuke ta faɗi tashi a harkar da'awa, ya taimaka wa da'awa, kai ma ya rage maka raɗaɗi na rayuwa domin samun sauƙin ci gaba da da'awa. Lokaci ɗayan ya tsunduma siyasa, wani lokacin baka da zaɓin da dole sai ka mara ma baya, musamman ka san manufarsa, ka san ƙoƙarinsa. Yau da gobe, yau da gobe, wasu siyasar ta kama su. To sai aka shiga wani yanayi da baka iya bambance tsakanin siyasar malami da wanda ba malami. To su kuma al'umma kasancewa suna shan raɗaɗi da kuma zalunci na da yawa daga cikin shugabanni, to sai yasa a yanzu a firgice suke. Duk wani wanda aka ce musu da shi ake haɗuwa a ci zalinsu, to ko daga sama ya faɗo za su ƙi shi kuma za su gaya ban magana. To su ma kuma dai wasu agitators na siyasa a can gefe guda da suka gano tasirin da malamai suke ciki, Kuma suka ga cewa malamai ba lallai ne su karɓi irin tafiyarsu a tafi tare ba. To sai suka ga ya kamata su yi ƙoƙari su yi amfani da wani rauni da akan iya samu a cikin sahun malaman domin su gaya wa talakawa cewa har da malamai ake cin zalinsu, musamman ganin yadda malamai a yanzu Allah ya rufa wa da yawa daga cikin su asiri, suna iya yin rayuwa yadda kowa yake rayuwa. Wannan sai ya sa duk motsi kaɗan, musamman wannan yanayin da muka shiga mai rintsi tun daga siyasar shekara ta 2015 zuwa yanzu, da an yi motsi malami jira ake a ga Allah ya rufa ma asiri ma a yi tunanin wa'yan 'yan siyasa ne suke ɗaukar nauyinsa. Zuwa yanzu kuma duk wani abu da malamai suka yi wani yunkuri da ƙoƙari na kawo mutane canji, to sai an saka shakka a cikin zukatan al'umma, a ce ai haɗa baki ake yi da su, za a yi kamfen da su, an ba su kuɗi, an yi kaza. Ku duba matsalar Samowa Agreement, ku duba matsalar zanga-zanga, ku duba matsalar wannan da aka yi, Tax Reform Bill, TRB ɗin nan. Tare da cewa kuma da yawa akwai malaman da inda za su zare hannunsu daga cikin al'amarin siyasar da al'umma sun ɗanɗana kuɗinsu. Don akwai abubuwan da da yawa wallahi kima da darajar malaman ce take sawa ake ragawa al'umma. Kuma wani lokacin abu ya tashi sai a ce wai me yasa ku malamai ba ku yi magana ba, yanzu da abu kaza ne da kun ce kaza, wancan abun fa da suka ce kaza din ca aka yi, me yasa suka ce? To kuma yanzu mutane sai su Rasha hawan abu ya ce wai sai malamai sun ce kaza. Sanda malaman suke faɗa ai ba a sani ba. Yanzu lokacin da aka shiga cikin tsananin a tashin hankali na canjin kuɗin nan da aka yi, ai ba a san rawar da malamai suka taka ba. Akwai malamin da ya yi magana, shugaban ƙasa na wancan lokacin ya ji da kunnensa, ya sa aka nemo malamin aka haɗa shi da shi. Ya ce amma abubuwan duk da aka faɗa ɗin nan haka suke. Malamin ya yi masa sharhi, kuma ahli sunna, ya ƙara masa bayani. Magana ta kama zuciyar shugaban ƙasar, ya ce to Allah da za a yi wani abu. Kuma mu muna da yaƙinin wannan yunƙurin na irin waɗannan malaman ne a siyasance kawo sauyi ta inda ba mu taɓa zato ba, ko da akwai ƙoƙari ta wasu guraren daban-daban. Da taimakon Allah sannan da taimakon malaman, idan bala'i ya taso wani lokacin ake tare shi. Akwai lokacin da wata 'yar majalisa ta Ekiti ta taɓa gabatar da wani ƙuduri a majalisa a 2016, Gender and Equal Opportunity Bill, GEOB, Gender and Equal Opportunity Bill, wanda asali ci gaba ne na abin nan CEDAW Agreement da aka yi shi tun da daɗewa, kuma Najeriya ba ta yi domesticated ɗinsa ba, wanda aka fitar da wasu abubuwa masu haɗari guda bakwai wanda da an zartar da su da an cutar da mu musulmai. 'Yan jaridu suka fito da maganar a matsayin cewa an yi dokar daidaita mace da namiji a rabon gado. Aka yi ta surutu ana ta magana. Wallahi rawar da malamai suka taka wacce ba su fito sun faɗe ta a mimbari ba, ita ta dakatar da abu. Kuma akan samu malamai masu kima, musamman jagororinmu, wanda kawai taɓa shugabannin suke yi a bayan fage su ce abu kaza ba mu yarda da shi ba, ya saba wa addini. Kuma a ciki akan samu masu tsoron Allah su ji tsoron tsayuwarsu gaban Ubangiji, su tashi su kalubalanci bil ko kuma su tashi su yi wani yunkuri da zai taimaka wa mutane. Abubuwa policies da yawa da ake yi wanda yawanci ma mu ba bibiyar su muke ba, yawanci mu mun fuga sai lokacin da rigima ta taso sai mu zo mu mica akan malamai. To amma a gefe guda su ma malaman su ji tsoron Allah. Inna ma anta muzakkir, in dai kai mai wa'azi ne to ka tsaya a matsayin ka na mai wa'azi. Allah ya ce lasta alaihim bi musaitir, kai ba an turo ka ne ka babbake ka kanka ne ka tilasta musu sai sun yi ba. Shi yasa idan ka ce ayi ba ayi ba, ba magana kai zagi, koma gefe ka ci gaba da umartar waɗanda za su. Ba ruwanka da cewa wane sai ka yi kaza, ai ba a turo ka ka cusa musu imanin a cikin zuciyarsu ba. In wayancan sun ki sai ka koma ka yi wa wayancan, in wayannan sun ki sai ka koma ka yi wa wayancan. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce masa a kamar dai zaka kashe kanka Kawai dan sai sun zama mumini, dan ba su zama muminai ba. La'allaka bakhi'un nafsaka.
لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين.
Ba haka ake ba, aka ce da ba za su ba, a ƙyale su, kai dai kawai ka isar musu da saƙon, in sun bi shi kenan, in ba su ba kuma illa man tawalla wa kafar, wanda duk ya juya baya ya kafirce, ƙyale shi, fa yu'adhibuhu Allahu al'azab al-akbar, Allah sai ya masa azaba da ta kowace girma. Daɗinta da inna ilaina iyabahum, gaba ɗayan aka gama cin kasuwar makomarsu a wajen mutane. Kuma in suka zo wajen mu ba wakilci za mu sa ba, summa inna alaina hisabahum, mun ɗora wa kanmu mu za mu yi musu ƙididdiga da sakamako. Don haka kai ba ruwanka. Shi yasa malamai kar ku yi zagi, malamai kar ku yi kumfabbaka, ku tsaya kawai ku yi wa'azi. Sai Allah ya ce fa inna ma alaikal balaghu, kai dai isar da saƙon ne a kanka. Don haka duk hanyar da zaka bi ka isar da saƙon, ka yi ƙoƙari ka isar da ita. Wa alaina hisab, mu kuma mu za mu yi sakamako, wanda suka bi saƙon mu ba su lada, wanda suka ƙi bin saƙon mu yi musu hukuncin da ya dace da su. Sai Allah ya ce
أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب.
Awalam yarau, yanzu wayannan mutane ba su gani ba, wayannan kafirai ba su gani ba, anna na'til arda, muna taimakon musulmai ta hanyar mu zo gari, nan qusuha min atrafiha, sai mu dinga rage wannan garin ta gefe a hankali a hankali, can su musulunta, can su musulunta, can su musulunta, sai ka wayi gari ka ga duk kewayen garin da ba su yi imanin ba, duk kewayen sun musulunta, saura su na ciki. Wannan bai isa ya zama musu abin izina ba. Wannan shine abin da wasu daga cikin malaman tafsiri suka tafi a kai, kamar Imam al-Baghawi a cikin Ma'alim Tanzil, kuma wannan shine ra'ayin Ibn Jarir at-Tabari, bal ma Imam al-Baghawi da Ibn Kathir. Imam al-Baghawi ya jingina wannan ra'ayin zuwa ga aktharul mufassirin akan cewa abin da ake nufi kenan, ai awalam yanzur al-kuffar annana nansuru al-muslimina wa naftahu lahum diyar al-mushrikina ardan ba'da ardin fa nanqusu dar al-kuffari wa nazidu dar al-islam. Muna rage gidajen kafirai, muna ƙara gidajen musulmai, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul anbiya, afala yarawna anna na'til ard.
أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون.
Allah ya ce afala yarawna, yanzu ba sa ganin anna na'til arda, mukan dira a ƙasa, nan kusuha min atrafiha, sai mu dinga rage ta daga gefanta, afahumul ghalibun, to a ganin su su ne za su ci nasara? Ba za su ci nasara ba. Aba Ibn Atiya, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa alqawlu la yata'atta bi an nuqaddira nuzul hadhihi al-ayati fil Madina, wa man qala inna al-ardha ismu jinsin ja'ala al-intiqasa min al-atrafi بتخريب العمران الذي يحله الله بالكفرة، يحله الله بالكفرة. Yake cewa wato da Ubangiji subhanahu wataala yake cewa aw afala yarawna ko awala yarawna anna natil arda aw lam yara alladhina kafaru aw lam yaraw anna na'til arda yanqusuha min atrafiha. Yake to alqawlu la yata'atta illa bi an nuqaddira nuzul hadhihi al-aya fil Madina. Yace to duk da dai kun ga wannan surar Makkiya ce, to amma in dai za mu tabbatar da wannan maganar, to maganar ba za ta tabbatu ba sai in ce to wannan ayar, ko da cewa surar Makkiya ce, to wannan ayar ta sauka a Madina, tunda lokacin da manzo Allah sama yake Makka ba a fara yakar, ba a fara zaizaye maka ta gefenta ba. A lokacin musulman ma suna ta kansu. To idan ku har wannan din tana ba da labarin abin da ya faru ne, to lallai ta zama madaniya ce. Kuma dama a farko na ce muku akwai wasu malamai da suka ce akwai wasu ayoyin in aka nutsu da kyau za a ga cewa ayoyi ne na Madina.
Kuma wannan maganar an jingina ta zuwa ga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi, kamar yadda Ibn Atiyya ya jingina ta a cikin Al-Muharrar Wajiz. To amma Ibn Ashur a cikin Tahrir wa Tanwir ya zo da wani halli. Ai abinda Allah ya ce awalam yarau, kaga an yi magana ta basu gani ba. To sai ke cewa ar-ru'yatu yajuzu an takuna basariya, zai yi din ganin ido ake nufi. Wal muradu ru'ya athari zalika an-naqs. Abinda Allah yake kiransu shine su kalla mana su gani yanda aka ringa cin garuruwan gefen Makka, ya rage saura Makan kawai. Madina ta musulunta gaba ɗayanta, ƙauyukan Madina sun musulunta, ana ta tahowa, ana ta tahowa, su sa idansu su gani. Wa yajuzu an takuna ilmiya, zai yi kuma ya zanto ba wai ganin ido ake magana ba, a'a ana nufin ba su fahimci cewa gani na sani, ba su gane ba. Ai alam ya'lamu ma halla bi ardi bi ard ma halla bi ardi al-umam as-sabiqati min naqsin. Sai ya zamanto na'til arda ba ana nufin ƙasashen Maka ba, ana nufin ƙasar Sham da Madiyana da sauran ƙasashen da aka turo musu annabawa. Ba su san da labarin nan ba cewa muna zuwa mu gama da su ƙarshe daidai dole ko abu annabin ko kuma a halakar da wancan Allah ya gaje ƙasar. Kaga wa ala zalika zai zama kenan ba laifi ba ne in surar wannan aya ta sauka a Makka. To shine sai yake cewa wa ta'riful ardi ta'riful jins, shi yasa anna na'til arda sai ya zama kowace ƙasa kenan, ba wai ƙasar Makka ba, domin inda Makka ake nufi zai zama ta'riful ardi ɗinnan ta'riful ahad ne, ai na'ti ayyata ardin min aradil umam. Wa dhahaba kathirun min al-mufassirin ila anna al-murad bil ardi ardul kafirin min Quraish, fayakunu at-ta'rifu lil ahad wa takunu ar-ru'yatu basariyatan wa yakunu dhalika iqadan lahum lima ghalaba alayhi al-muslimuna min ardi al-aduwwi fa kharajat min sultanihi فتنقص الأرض التي كانت في تصرفهم وتزيد الأرض الخاضعة لأهل الإسلام. وبنوا على ذلك أن هذه الآية نزلت بالمدينة. Duba da wannan bayanin da muka yi, sai wasu suka ce wannan aya ta sauka a Madina. Wa huwa alladhi hamala fariqan ala alqawl bi anna surata ar-ra'd madaniyya, fa idha i'tubirat madaniyatan sahha an tufassara al-atraf bi tarafayn wa huma Makka wal Madina. Da haka in dai muka ce Madina madaniya ce, to sai mu ce anna na'til arda, muna zuwa Makka, nan qusuha min atrafiha, muna ta rage kafirai kafiranta, min atrafiha, ta gefen ta guda biyu, ta gefen Madina da ta gefen Makka. Fa innahuma tarafa bilad al-arab, fa Makkatu tarafuha min jihati al-Yaman, wal Madinatu tarafuha min bilad tarafuha tarafu al-bilad min jihati ash-Sham. ولم يزل عدد الكفار في البلدين في انتقاص بإسلام كفارها إلى أن تمخضت المدينة للإسلام، ثم تمخضت مكة له بعد يوم الفتح. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka dinga samun zaizaya, mutane suna ta musulunta ta can ɓangaren Sham da ta ɓangaren Yaman. Sham ta fi kusa da Madina, shine taraful Madina. Yaman ta fi kusa da Makka, shine taraful Makka. To min atrafi haɗin da arewa maso gabas da arewa maso yamma da kudu maso gabas da kudu maso yamma, a hankali ana ta cin su da yaƙi, ana ta cin su da yaƙi, har da ƙarshe ma Madina ta sallama baki ɗaya, har kuma daga ƙarshe Makka ma ta zo ta sallama bayan fatawa Makka. Wallahu yahkum, to dama Allah shine yake yin hukunci, la mu'aqqiba li hukmihi, ba wani wanda yake duba masa aikinsa ya ce kayi daidai ko baka yi daidai ba. Ba shi da inspector wanda in an yi zai zo ya kalla ya ce nan me isa aka yi kaza. Kuma ba wanda yake bibiyar Ubangiji ko ya ci dunduniya ya ce wannan aiki da aka yi dama kaza aka yi da yafi. Wa huwa sari'ul hisab, kuma Allah maɗaukakin sarki shi mai saurin sakamako ne. Wato abin da ake nufi da saurin sakamako shine baya barin sai ma an manta da abu tukuna kafin ya saka wa mutum. Ai sari'u maji'i hisab, maji'u hisabihi, Sari'un maji'u hisabihi, lalle zuwan sakamakon Allah da gaggawa yake zuwa. Yanzu nan idan kai zai saka maka tun a duniya ma, idan ba gani a duniya ba to zaka gani a lahira. Saboda haka maganar gaggawa ma babu. Ibn Kasir, Allah ya kansa da rama, yake cewa yahtamilu an yakuna ka qawlihi iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Misali, a wani zai iya cewa to an ce Allah sari'ul hisab ne, mai gaggawar sakamako ne, mai saurin sakamako ne, to ni kuma tuntuni na har yanzu ban ga sakamako ba. To duk abin da zai zo ai yana da sauri. Abin da yake ba shi da sauri shine wanda ba zai zo ba. Kamar yadda Allah yake cewa mutane fa hisabun su fa ya zo, iqtaraba lin-nasi hisabu. Amma yanzu tun daga saukar ayan nan zuwa yanzu shekara 1000 da wani abu, amma har yanzu ba a je ranar hisabin ba. Me isa? Saboda tabbas zai faru, shi yasa aka ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Yace wa yahtamilu annahu fi hali muhasabatihi li'abdi sari'un najazi. Zai yi kuma a'a, da zarar ka tsaya a gaban Ubangiji kan kiftawa da bismillah an gama maka hisabi. Shine ma'anar sari'ul hisab, mai yin sakamako ne nan da nan. Zai iya yiwa ya zama haka ne, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Luqman: ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Halittarku da tashin ku ba bai fi kamar halittar mutum ɗaya ba ce dukkanin ku. Ba wai ana abu ne da zai wahalar da Ubangiji ba, a ce in mutanen sun kai biliyan 10 to wahalar tashin su bata kai ta biliyan 8 ba. A'a, shi Allah gaba ɗaya duk yawan ku yadda zai tashe ku gaba ɗaya kamar yadda zai tashi mutum ɗaya ne. Shine ma'ana sari'ul hisab. Mujahid kuma ya ce al-hisab din ana nufin ƙididdige ayyuka. Wa yahtamilu an yakuna al-ma'na yani muradaini, wallahu a'lam, inji al-imam Ibn Kasir. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi wa huwa sari'ul hisab. Na'am, sai Allah ya ce
وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار.
Wa qad makara alladhina min qablihim, haƙiƙa kafirai da mushrikai na Larabawa wato sun yi makirci, sun ƙulla kaidi iri daban-daban da makirci ga annabawansu da Allah subhanahu wata'ala ya aiko musu. Amma makircinsu ba a bakin komai yake ba idan aka haɗa, idan aka kalli kuma yadda Allah yake musu. Don haka falillahi makru jami'a, wato a ƙulla abu kuma a nufi mutum da abu ya same shi, ba wanda ya iya sai Allah. Da aka ƙulla abu kuma a samarwa da mutum abin yadda ake so, wannan sai Allah duka gabaki ɗaya. Saboda haka a nan akwai korewa mushrikai makircin nasu da dabarar tasu, domin in ma sun yi makircin cutar da annabi ko su kashe shi ko su yi masa wani abu ba, sai Allah ya kaddara dama za a kashe shi. Shi ko Allah in ya tashi duk abin da ya niyyar ya samar musu da shi sai ya samar musu da shi, kuma in yi niyyar ba za su gani ba, ba za su yi aune din ba, kawai sai Allah subhanahu wataala ya saukar musu da jarabawa a kansu. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul nan: wa makaru makaran.
ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
Fanzur kaifa kana.
فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين.
Tilka
فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يؤمنون.
Allah ya ce wa makaru makaran, sun shirya shirye-shirye da yawa domin su ga sun taɗe wannan tafarki da muka turo manzanninmu da shi, ko kuma domin su guje wa azabarmu. Wa makarna makaran, mu kuma sai muka shirya musu, muka kitsa musu dabaru Na su su zaci cewa kamar suna da ikon da za su iya yin abin da suke so. Wahum la yash'uruna, sai gashi kuma su su gane cewa muna kitsa musu ba ne. Su a ganin su kamar mu suke yi wa nan, ko ba su san suna ƙara yi suna ƙara shigowa ba ne. Sai mu ta ƙara musu dukiya, mu ta ƙara musu lafiya. To nan kuwa muna so ne sai sun kai ƙarshe inda dabarar su ta tike tukunna. Sai Allah ce fanzur kaifa kana aqibatu makari, duba ka ga ƙarshe yadda makircin su ya ƙare. Anna dammarnahu, mun darkake su gaba ɗaya, wa qaumahum ajma'ina, da su da mutanen su gaba ɗaya. Fatilka buyutuhum khawiyatan, ka duba yanzu ga gidajen su nan ba kowa a ciki. Bima zalamu, saboda zalunci su. Ina suke? Sun mutu. Fa kam min jibalin qad alat shurafatiha rijalun fazalu wal jibalu jibalu. Sun kai sun kawo, sun je duk inda za su je, amma daga ƙarshe dole sun haƙura, sun mutu, sun bar gidajen. Wasalatin salitina anhu, gashi sarakuna da masu iko yanzu in kana neman su, je ka tambayi ƙasa ka ce suna ina, ita ce za ta gaya maka inda suke. To Allah subhanahu wataala ke cewa bima zalamu, saboda zaluncin da suka yi. Inna fi zalika la'ayatan, a cikin haka fa akwai abin lura da izina da kaumin ya'lamuna, ga mutanen da suke sani. Ya kamata ka gane cewa baka yi saka gagagar Ubangiji ba. Haka Allah ya faɗa cikin surat Ibrahim: wa qad makaru makrahum.
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Allah ya ce wa qad makaru, haƙiƙa sun yi makirci, makarahum, irin ƙarshen makircin da za su yi, ƙarshen abin da yake hannunsu na makirci sai da suka yi shi, duk wata dabara sai da suka aiwatar da ita. Sai Allah yake cewa wa inda Allahi makaru, amma duk dabarar tasu a idan Ubangiji suke, suna hannu, suna ga Ubangiji, ba su isa su fi ƙarfin Ubangiji ba. Wa in kana makaru, duk da cewa makircin nasu tazula minhu aljibal, saboda bala'in makircin duwatsu za su iya kawar da duwatsu da makircin su, amma daga ƙarshe dai ba su iya ba, sai da Allah subhanahu wataala ya halakar da su. Haka Allah subhanahu wataala ya kuma gaya wa mushrikan Maka, ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana mai tuna masa ni'imar da ya masa a cikin suratul Anfal, yake cewa wa idh
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Allah ya ce ka tuna lokacin da yamkuru bika alladhina kafaru, lokacin da kafirai suke kulla maka makirci. Me yasa suke kulla maka makircin? Li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhriju. Suna so su ɗauke ka, su ɗaure ka, su hana ka fita, su hana ka motsi, ko kuma ma su kashe ka ko su kore ka daga garin Maka. Sanda suka zauna a Darun Nadwa suna wannan tattaunawar, Allah ya ce wa yamkuruna, su suna kulla makircin da za su cutar da kai, wa yamkurullah, kuma Allah yana kitsa musu yadda za su fada tarkon Ubangiji, Ubangiji ya halakar da su. Wallahu khairul makirin. To su suna yin nasu na kulla sharri, Ubangiji yana yin nasa na shigar da su cikin sakamakon abin da suka kulla, min babin muqabala. To sai aka ce su yamkurun, Allah ma yamkur. To anan an samu makaru na nan ɓangaren, an samu makaru na nan ɓangaren. To shi Allah khairul makiri. Dan kakai tunanin ma tunda makaru tana iya zuwa da ma'ana mai kyau, tana zuwa da ma'ana mara kyau, to shi Ubangiji da ba duk abin da ya sifantu da shi mai kyau ne. Haka Annabi Nuhu haka suka yi masa. Allah ya ce wa makaru makran
ومكروا مكرا كبارا.
Allah masa makirci iya ƙarshen makirci, amma Allah kuma ya tserar da Annabi Nuhu. Kawai sai suka ga Annabi Nuhu ya zo yana kera jirgi. Wa kullama marra
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
To Subhanahu ta'ala ke cewa sai ga Annabi Nuhu yana kera jirgin ruwa. Duk lokacin da tawagar mutane suka zo wucewa ta inda yake, sakhiru min, sai su dinga masa ba'a, su ne masa dariya. Qala, sai yake cewa in taskharu minna, idan fa kuka ce za ku zo ku yi mana ba'a, ku mana dariya, fa inna naskharu minkum, mu ma za mu zo mu muku kama taskharu, kamar yadda kuke mana. Kuma hakan ce ta faru. Ƙarshe sai gashi Allah ya tseratar da Annabi Nuhu, su kuma Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su. Falillahi al-makru jami'a. Me yasa aka ce falillahi al-makru jami'a? Saboda asbabul makar din duk gaba ɗaya suna wajen Allah. Kai sai Allah ya ba su ikon kitsa makircin ma sannan su iya kitsawa. Da haka idan Allah subhanahu wata'ala bai so ba, bai yarda ba, to ba su isa ba. Ya'lamu ma taksibu kullu nafsin, duk abin da mutum yake aikatawa Allah yana sani. Saboda haka ka je duk abin da za ka yi ka gama, Allah subhanahu wataala kuma yana sane da abin da kake aikatawa. Wa sayalamu al-kuffar liman uqubad dar, kuma da sannu kafirai za su san liman uqubad dar, waye yake da kyakkyawan gida a lahira, kyakkyawan makoma. Wannan ita ce kira'ar jumhur, amma Ibn Amir Ash-Shami da kuma kufiyun gaba ɗayan su har da Khalaf, su kuma suna karantawa wannan, afwan, kira'ar Ibn Amir da kufiyun su suke karantawa saya'lamul kuffar, su kuma jumhur suna karantawa wa saya'lamul kafiru liman uqubad dar. Wannan alkafir sai zama jinsin kafir kenan. Wa yuthbitu fi takhfifihi haqqu nasirin wa fil kafir al kuffaru bil jam'i. Yaqulu alladhina kafaru lasta mursala, kuma zaka ji kafirai suna cewa da kai wai kai ba manzo ba ne. Me yasa? Saboda sun ce kai musu kaza ka ki, ko kuma su zo ma suna shakka, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Ra'd, wa yaqulu alladhina kafaru la unzila alaihi aya, a farko farko a can tsakiya. Me yasa ba za a saukar masa da mu'jiza ba? Saboda suna ganin cewa ba annabi ba ne. Wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala, sai Allah ya ce kul, ka gaya musu, kafa billahi shahidan, Allah ya isa ya zama shaida akan cewa ku ƙarya kuke, ni kuma manzo ne. Wa man indahu ilmul kitab, sannan wa'anda suka karanta littattafan da aka saukar kafin ku, kafin a saukar da wannan littafin, cikin wa'anda suka musulunta, su ma sun isa su zama shaida akan cewa lalle ni manzo ne kuma Allah subhanahu wataala ne ya aiko ni. Wannan malamai sun yi saɓani akan to ita kuma su waye wa man indahu ilmul kitab din. To an yi maganganu, daga cikin maganganun wasu sun ce kamar Abdullahi bin Salam da su Ka'ab ibn Madi al-Himyari, Ka'ab al-Ahbar da sauransu. Wa'annan ko da ke Ka'ab sai bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musulunta. Har ma suna kawo wani athar na Abdullahi bin Salam lokacin da ya faɗo gidan Sayyidina Usman, sai na lokacin da Sayyidina Usman yake cikin mihina, sai na Usman ya ce me ya kaka? Ya ce na zo in taimake ka ne. Ce in taimako na za ka yi, ka fita waje ka je ka kori mutanen nan. Sai ya fita ya je ya tinkare su, yake ce musu jama'a, kowa dai ya san ni ne wani, kuma kowa ya san cewa a kaina Allah ya saukar da wa shahida shahidun min bani Isra'ila, kuma kowa ya san a kaina Allah ya saukar da wa man indahu ilmul kitab. To wa man indahu ilmul kitab nan kuma a bisa abin da malamai suka tafi akai cewa suratul Ra'd Makkiya, to sai ya zama kenan ta'akhkhara nuzulu hadhihi al-aya an asalin raguwar ayoyin da ke cikin wannan sura, ko kuma ya zanto a'a watakila abin da ake nufi da wa man indahu ilmul kitab din ana nufin mala'ika Jibrilu. Shi ma mala'ika Jibrilu ya shaida cewa wato ainihin ni manzo ne. Kuma dama ba a nan kaɗai Allah subhanahu wataala yake sanya mala'iku su zama shaida akan wani abu da wasu daga cikin mutane suka ƙi su yi shaida da shi ba, kamar yadda aya Ali Imran ta zo ta tabbatar. To zai yiwu kuma ya zanto ga baki ɗaya ana nufin wancan ɗin, ana nufin wannan, ko kuma an ƙara saukar da ita wannan aya ne a Madina bayan kuma asalinta ta sauka a Makka. To a taƙaice wannan shine ƙarshen wannan sura mai albarka, kuma shine ƙarshen abin da za mu iya fassarawa a cikin abubuwan da Allah ya yassare mana ya hore mana.
Kuma muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki a bisa ni'imominsa da yawa a kanmu. Allah ya ba mu iko a cikin wannan karatu na dare mun karance Suratu Yusuf ga baki ɗayanta mai aya 111, sannan mun zo mun biyanta ta da Suratul Ra'd mai aya 43 ko? Idan ka haɗa zai zama 154 kenan. Ayoyi 154 nan da yawa. Salon karatu da na bi ya ɗan sha bamban kaɗan da na bara. A da ina ɗaukar darasussukan da ke cikin ayoyin, kowane darasi in yi shi a mazauninsa, ya zama ita wannan ayar ko wannan gabar ta cikin ayar ita ce za ta jagorance mu wajen yin darasin, saboda dama an saukar da Alƙur'ani ne don ya zama littafi na shari'a. Kuma muna yin ƙoƙari gwargwadon iko, gwargwadon abin da Allah Subhanahu wata'ala ya hore mana a wajen mai da hankali sosai akan saƙon na asali na Ƙur'ani. Shi kuma a wajen fito da saƙon ba ma dogara da fahimtar mu, muna komawa zuwa ga abin da nassi ya zo da shi ne na Alƙur'ani da na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Muna tasa maganganun magabata na ƙwarai wajen ƙara fito mana da ma'anan nassin Ƙur'ani da na sunna. Kuma idan za mu yi ta'amuli da hadisi, fil ghalib, illam aqul ko yaushe, hadisi in dai ba a cikin Bukhari da Muslim yake ba, to sai mun faɗi hukuncinsa, shin ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne. Wata ma sai mun ɗan tsaya mun faɗi irin kimiyyar hadisi da take tattare da wannan, ba don ko ba sai dan ya zanto ko da malami zai saurari tafsirin, to zai zame masa wani abu da zai haskaka masa a karantarwarsa. Amma kuma asali wanda kuma ba malami ba, wanda ya zo domin ya ji karatun ya yi aiki da shi, dama shi ake wa karatu. A wani lokacin muna ɓata lokaci akan yunƙuri da ƙoƙarin fito da haƙiƙanin ma'anar wajen haɗa tsakanin harshen Larabcin da yarenmu na Hausa. Ba zai yiwu ka fassara balagar Ƙur'ani da balagar kowane harshe ba. To amma gwargwadon abin da malamai suka fito da shi na asraru na lugal Arabiya da take cikin Alƙur'ani, muna ƙoƙari iya bakin ƙoƙari wajen ni in kewaye sani da abin da malaman suka faɗa, in yi ƙoƙari kuma da abin da Allah ya sare mini na Hausa, mu haɗu da ku wani lokacin mu fasa wannan bayanin yadda wanda ma ba ɓangarensa ne harshen Larabci ba zai iya fahimtar abin da Hausa, ta yadda idan salon ya kai matuƙa wajen dukan zuciya saboda balagarsa, in an fassara maka da Hausa sai kaga in na sa dariya ne kayi dariya, in na murmushi ne kayi murmushi, in na ka ji izza ne ka ji izza. Sai zanto an ya fito balagar Larabcin, an yi ƙoƙari an yayyafa mata wato wani ruwa na Hausa ta yadda za ka iya haɗiye ta cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. A wannan Allah shaida ne akan haka, sannan kuma shaida ne ƙoƙarin da muke kenan. Wani lokacin Hausa Sakkwato, kamar yadda nake faɗa, ta yi fice da asala. Idan kana neman Hausar da har yanzu mafi yawancinta bata canja ba daga asalin Hausa, to ka iya cewa Hausar yankin Sakkwato gaba ɗaya, musamman kuma ta Sakkwato. A cikin karatuttukan da na akwai malaman da Sakkwatawa ne, kuma wasu kuma 'yan ƙauyukan Nijar ne. Kuma asali in kana so ka ji yare da gaske da kyau, to ka same shi daga wajen waɗanda bai gurɓata da waɗansu yarurrukan ba. Na'am, Hausar Kano ita ce standard Hausa. Amma abin da ake nufi da standard, abin da ake nufi da standard Hausa da Turanci, standard da Turanci da Larabci muna ce masa ƙiyasi, wato abin da cikin sauƙi za a iya ɗora shi akan wani sikeli wanda duniya take tafiya a kansa. Ko da aka zo za a yi standardizing Hausa tun sama da shekaru 60 da suka wuce, to sai zama ita Kano kamar bariki ce, kowa yana zuwa. To dole kowa in ya zo zai taho da irin yanayin Hausarsa in Bahaushe ne.
Idan kuma ba Bahaushe ba ne, in ya zo ya koyi Hausa, to zai koyi ta wannan, ya koyi ta wannan, ya koyi ta wannan, sai a haɗu a tayar da wata Hausa da kowa zai iya gane. Shi yasa yanzu ɗan Kano duk maganar da zai, ɗan Sokoto zai gane ta, amma ba duk wacce ɗan Sokoto ya ɗan Kano zai gane. Sannan kuma tsarin Hausar Kano yana da sauƙin yi a baka, don haka kuma shine tsarin da ya fi hawa kan sikeli na li'irabi da na hawan Hausa, wanda idan ka haɗa shi da ragowar Afro-Asian languages, Hausar Kano ta ɗan fi sauƙin hawa. Shi yasa ko ba Sokoto ne zai rubutu, ai da Hausar Kano yake rubuta fil ghalib. Amma wai dan an ce wannan Hausa ita ce standard, ba wai yana nufin ita tafi asali ba fa. Yanzu ka ɗaga abu zaka ga a Sokoto ana iya faɗa masa sunansa na asali. Mu kuma a can tuni ma an manta da sunan asalin, an shiga su wani abu daban, ko an faɗe shi da wani da Turanci, ko wani yaren ya yi masa tasiri da sauransu. Wannan yasa wani lokacin, saboda a asalin masu sauraron mu kai tsaye a Sokoto suke, yasa muna mai da hankali sosai. In ina ji wani lokacin in na faɗi wata kalma, sai in ji daga gefe wani ya ɗan faɗi yadda take a nan. Na taɓa cewa bishiya, wani ya ce min, "Kai, ba fa mu fa nan ka ce bishiya ba za a gane, bai ka ce ice ko itatuwa, ko wacce an ka ce bishiyoyi shi ne za a gane." Na ce idanu, ya ce, na ce ido, ya ce, "Ka ijiya aka ce." Na ce, "To abuca ka ce ijiya ba za a gane ba." Na ce igiyoyi, ya ce wai yaggwai ake cewa ko menene yaggwai. Ka ji dan Allah, yaggwai. To ala kulli hal, wannan ya taimaka mana sosai wajen mu haɗu tare mu fahimci littafin Allah.
Gaskiya.
Wani abin na barkwanci ne, wani abin kuma an faɗa ba na sallamawa, ka sai aka kamar na sallama, ba sallama nake ba gaskiya. Saboda ni ma karantawa ne kuma na bincika. To da haka an faɗa sai in dage akan cewa ba wannan nake nufi ba. Amma hikimar shine ba wai dan ni na iya ba, dan dai ya zanto mun kusanci ma'anar zancen Allah, ta da dama muna fassara ma'anonin ayoyin ne. Ayoyin ba za su fassaru ba mu gare mu, sai dai Allah da kansa ya fassara kayansa, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara da kansa. Za ku ga a cikin karatun tafsirin namu, bayan mun fito da shiriyar da take cikin Qur'ani da hukuncin da ke cikin Alƙur'ani, to in akwai wata hikima wacce za mu iya fa'idantuwa da wani abu na kimiyya ko ilimin zamani ko tarihi na al'umma ko kuma ilimin halittar ɗan adam, anthropology, ko wani abin da ya shafi harkar psychology ko sociology, ilimin zamantakewa, ko wani abu daidai da yake da alaƙa da ɗan adam a jimlace, wani lokacin mukan ɗan ƙwaƙwasa wannan ƙofar. Amma galibi yawanci in zan yi bayani, ni ma bincikawa nake in ga me malamai suka ce. Wani abun kuma tuntuni na taɓa ji ko na taɓa karantawa, amma dai ina ba ku assurance, tun da na fara tafsiri har zuwa yanzu ba ban taɓa yin shaci faɗi ba. To haka duk abin da na faɗa, ko na zo da littafi ko ban zo da littafi ba, insha Allah ina da asalinsa da kuma dalilinsa. Amma yana burge ni in zo da littafi, wani abu ma in rubuto shi in zo da shi a waya, dan na so bana ya zama ma kawai takarda zan dinga bugowa, ba sai na zo da kowane littafi ba. Amma insha Allah gaba kila haka za mu dinga yi, dan ya zama mutum yana yi ala basira. Wani abun ka haddace shin yana cikin zuciyarka da kwakwalwarka, amma dai ya zama a rubuce ya fi sawa hankalin mutane ma ya kwanta, kuma zai fi tsai da kai akan ka'idar da kake kai ba tare da kana fita can ka fita can ba. Wani lokacin rashin rubutawar sai sa ka kai ta shiga wasu fannonin da watakila mahimmancin su bai kai ka ci gaba da karatun a ci gaba da gane karatun ba. To amma duka dai wannan juhudul muqil ne. Manufanmu ta farko shine neman yardar Allah ta hanyar fahimtar me Allah yake cewa a cikin wannan littafin. Sannan kuma muna so a ciki mu yi ƙoƙari mu koyi abin da zai gyara mana halayenmu, ya ƙara bunƙasa ɗabi'unmu da tarbiyyarmu, domin in muka koma zuwa ga Allah ya zama ayoyin Allah sun zama hujja a gare mu ba kuma hujja a kanmu ba. To alhamdulillahi, Allah ya kawo mu ƙarshen karo na biyu a tafsirin da muka yi tun daga zuwa na Sokoto. Mun yi waccan shekara, kuma Allah ya kawo mu mun zo mun yi wannan shekara lafiya. Saboda haka muna ƙara godiya ga Allah a farko da ƙarshe, kuma muna gode wa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a bisa sahale mana da ta yi muka zo wannan gari. Kuma gaskiya kullum na tashi yin godiya Ina jin kalmomin sun yi kaɗan a bisa irin godiyar da zan wa jagorancin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Sokoto. A asali an tura ni jihar Mina, jihar Niger State. Mutanen Sokoto suka je suka yi tsaye, suka nassanta sunana, suka ce suna buƙatar ni za a turo, ban ma san sun yi ba. Da ƙarshe shugabanni suka ce min ka fasa zuwa can saboda wata maslaha, ka dawo nan. Na ce alal aini wa ra'as. Ban ji tsoron zuwa Sokoto ba gaskiya, saboda ni na san yadda zan ƙaru a ilmance ma ya fi yadda zan bayar da ilimin, kuma fi'ilan abin da yake faruwa ke. To tun da na zo, tsakanin karamci da sauke nauyi na wajibi da abin da bai zama wajibi ba ma, tun da na zo ban taɓa yin wani abu an ce me yasa kai abu kaza ba. Kuma duk wani abu da ya kamata ɗan adam ya gani na karamci, ni dai na gan shi. Saboda haka ba abin da zan ce sai in ce Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Bara mun yi tafsiri da Alaramma Abdulkarim Akwanga. Ko shakka babu banan nan mun yi kewarsa sosai. Mutum ne mai tarbiyya da dattako ƙwarai da gaske. Shi ma muna masa addu'ar Allah ya saka mishi da alkhairi. Ya samu canjin wurin aiki. To bana kuma aka haɗa ni da abokina Malam Abdulrashid Jega. A tun da na da daga Madina 2012, dawata ta ƙarshe daga Makka, na fara shiga activities na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Farkon tura ni da aka yi Nasarawa wa'azi, a nan shi na fara gamuwa da shi a cikin alarammomin Izala gaba ɗaya. Tun daga nan muke zumunci har yanzu. Mun yi zama na kirki da shi ƙwarai da gaske, na ji daɗin zama da shi. Ina fatan shi ma Allah subhanahu ta'ala ya saka masa da alkhairi. Ba abin da zan ce da 'yan uwan Sokoto tsakanin da suke so su kawo min ziyara da waɗanda suka kawo min ziyara, dan ma ba ni da lokaci tsakanin binciken wannan karatun da na yamma da binciken karatun da muke yi na gida, yakan ɗauke kusan lokacin baki ɗaya. Haka za ga mutum ya firkice kamar mahaukaci wani lokacin, ya buɗe kwamfuta nan, ya buɗe wata a nan, ya buɗe wannan wayar, ya buɗe wancan littafin, ya buɗe wannan littafin, sai kai awa da awanni kana ta yi. To amma za ka ji daɗi a cikin zuciyarka saboda kana yin abin da za ka amfana kuma ka amfana. Mun gode, Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Akwai waɗanda har da irin hidindimu ma materially za ka ga suna ta ƙoƙarin su zo su kyautata mana. Ba za mu manta da Alhaji Ibrahim a ci da ba, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai ɗan uwa Alhaji Abdulrahman mai sai da kayayyakin waya, shi ma yana ta kara kaina ya ga me muke buƙata, me muke so. Allah ya saka masa da alkhairi. Zan yi addu'a ta musamman ga wani amini na, Alhaji Dr. Ɗanlami Haidu, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda yake a yanzu shine sakataren ilimi na Abuja, kamar kwamishinan ilimi kenan ko a FCDA. Yana ɗaya daga cikin mutanen da a sanadiyar su Allah ya inganta mana wannan midiya tamu. Lokacin da yake ta ganin karatuttukan namu, karatun ya ƙi kiliya, mic da sauransu abubuwa duk sun ƙi su gagara. Ya kira ni ya ce, "Malam, ya ake ciki ne abubuwan nan?" Na ce masa ya ba da gudunmawa mai tsoka wanda a sanadiyar haka muka samu muka ƙara harhaɗa wa'yansu abubuwan, muka ɗan rage hanya. To muna godiya gare shi da kuma dukkan 'yan uwa waɗanda watakila ba za mu iya ambatan sunansu ba a nan saboda yanayi na ƙurewar lokaci. Akwai ɗan uwan mu Abba wanda shi yake rikodin ɗin nan. Yanzu yana Legas, ya samu canjin aiki, amma tare da shi muke komai. Gidajen TV da rediyo waɗanda suke wajen Sokoto duk shi yake tura musu karatuttuka. Yana can daga nesa, shi yake siyan data da kuɗinsa da device ɗinsa yake ta amfani. Banda ko Malam Awaisu Al'arabi wanda shine shugaban social media na Kano, bayan shi da Sadiq shi ma ɗan Gwale da sauransu, mun yi wa midiyar rubdugu, sannan kuma muka zo muka haɗu da 'yan midiya na nan. Allah ya saka musu da alkhairi, sun taka rawar gani ƙwarai da gaske, suna ma kan takawa. Baka taɓa ganin ko canjin fuska a fuskar su ba. Ba abin da za mu ce a ƙarshe, akwai abokanan da muke ta gwagwarmayan nan da su, 'yan agaji, ƙarƙashin jagorancin su darakta su ɗan ila da sauran waɗanda ake tare da su kullum suna karɓa-karɓa. Babu abin da za mu ce da su sai Allah ya saka musu da alkhairi. A wanda na tabbatar da cewa ba dan ƙoƙarin su ba da watakila wani lokacin da za a dakata ni sai an makara ba a zo karatu. Amma tun da muke ba mu taɓa zuba muna jiran su ba, sai dai su jira mu.
Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai malami na kuma ubana, Professor Mansur Ibrahim Sakkwato MNI, ɗan masanin daular Usmaniya. Ba zan gushe ba, kullum ina ɗar irin alkhairinsa a kaina kuma a kanmu baki ɗaya, da irin karamcin da yake mana. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, da sauran manya-manyan malamai, wasu mun faɗe su, wasu ba mu faɗe su ba, Allah duka ya san su. Allah muna roƙonka kai musu sakayya ta alkhairi. Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka gafarta waɗanda suka mutu a cikinsu, waɗanda suke da rai kuma Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sa su gama da duniya lafiya. Malamanmu da suka tarbiyyantar da mu, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. A malamanmu irin su Sheikh Malam Ja'far Mahmud Adam da ire-iren su Dr. Ahmad Ibrahim Bamba, su Malam Abubakar Hussein da sauran manya-manyan jigajigan malamanmu. Wasu sun shajja'a ma abin da ya shafi da'awa, irin su Malam Abubakar Giro Argungu, su Malam Alhassan Sa'id. Wasu kuma sun karantar da mu ma kamar irin su Malam Ja'far din. Ubangiji Allah ya sanya su a aljanna. A waɗanda suke da rai kuma a yanzu, tsakanin jagororinmu na ƙungiya, shugaban ƙungiya, sakataren ƙungiya, da uwa uba ubanmu daraktan da'awa na ƙasa Malam Yakubu Musa, da kuma jagoran Ahlus Sunna na Najeriya Sheikh Abdul Wahab Abdallah, Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a, da irin su Professor Abdullahi Sale Pakistan da sauran manya-manyan malamanmu na ƙasa. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da su daga sharrin zamani, kuma ya ba su ikhlasi, kuma ya ba su ikon ɗorewa akan wannan harka har zuwa lokacin mutuwa. A kafin mu rufe da addu'a, akwai sanarwar cewa zagayen da 'yan agaji suka yi a harabar Sabana Bank da unguwar Rogo. To shi kenan. Yau 24 ga wata, wata mata baiwar Allah ta ba da tufafi waɗanda an taɓa yin amfani da su, amma ta ce dai a yi sadaka da su ga marayu kala tara, ƙananan yara na ƙananan yara. Wani bawan Allah kuma ya ba da sadakar ₦20,000 ga hidiman marayu. Wani bawan Allah ma ya sa da sadakar 5,000 ga hidiman marayu. Wani bawan Allah ya ba da ₦2,000 ga hidimar marayu, yana buƙatar addu'a. Wani bawan Allah shi ma ya ba da 1,000, yana buƙatar addu'a. To ba za mu iya taƙaice buƙatunmu ba da buƙatun waɗanda suke so mu musu addu'a, amma dukkan buƙatun abin da muke nema a wajen Allah, muna fatan Allah Ubangiji ya biya mana buƙatun.
Amin.
Yadda muka ga wannan shekara, Allah ya nuna mana shekara mai zuwa. Allah ya suturta mu, ya gafarta mana zunubanmu. Allah ya karɓi ayyukanmu. Abin da ya rage a Ramadan, Allah ya ba mu ikon raya shi. Allah ya yaye mana dukkan wata damuwa. Allah ya yaye mana dukkan wata damuwa. Allah ya yaye mana dukkan wata damuwa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, wa na'udhu bika min sharri ma sta'adhaka minhu abduka wa nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا جبار يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الثواب وخير العلم وخير النجاح وخير العمل وخير الثواب، وثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا، ونسألك اللهم الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر يا ذا الجلال والإكرام. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Masha Allah, barakallah. Wannan ya kawo mu rufe wannan tafsiri.